Biyar, annikahu huwal jima'. Kar ka yadda ka ƙara mata ta biyu, matarka ta gida ba ta ƙoshi da lafiyan ɗa namiji ba, ba ka sauke mata sha'awan ɗa namiji ba, kana nan yadda ka san agwagwa. In kai sex yau sai an yi kwana 3, sai an lallaɓo kama da wani magani. Kai wata tunkuɗa. Lokacin da muke da shagon kemis muna ganin abubuwa lokacin ina da kemis. Ya gama ta sako mijinta a gaba ta tunkuɗo shi. Malam bashi ce mene? Ni na mayar farajista ma za a bashi ko boska. Wallahi tallahi malam bashi ce mene hajiya? A to in ta ga mutane ce to a dan bari sai mutane su ragu. Daga an shiga ta ce wallahi malam rago ne. Ai ka san ba sai an buɗe maganan ba. Wai a bashi maganin da zai yi jaruntaka. To duk wanda ya san baya gamsar da matarsa a harkan jima'i ba akwai laifi da cin amana da kuma tauye mata haƙƙi ka ƙaro ta biyu. An gane? Yawwa, sai ya zamo ka gamsar da ita wannan abubuwa guda biyar ɗin. To Allah ne ya umarni nan kuma ba dole ka shawarce ta ba, don yin shawari da mace wajen aure ba wajibi ba ne. Za ka iya ɗaura aure jiya ma ka ce wa matar ka yau fa tun jiya na ɗaura aure, ba wanda ya ce ka saba wa Allah. An gane? Yau bale ka zo kana tuni faɗa kana raɓe-raɓe sai ka yi kuɗin faɗan ki, kuɗin me ne ma kuɗin me wai? Faɗan kishiya ko? Na danda ƙirji ko? To da mu ai babu shi addini. Isani ne. An gane ko? To don haka sannan mutum ya ƙara mata ta biyu. In kai ta biyu ma sai an samu wannan abun ya cika kai ta uku. In kai ta uku ma haka ne. An gane ko? Allah ya samu dace.